Shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Matsayinka na amini na, ba zan taɓa bari kuɗin nan naka salwanta a banza ba. Ina gaya maka, ina neman ka bani haɗin kai yadda ya kamata.
A ba sani ba sabo. Na baka haɗin gwiwa da goyon baya 100%. Ni magana da nake so kuɗaɗe na su fito kawai shine. Ba sani ba sabo.
Ina son mazaje irin ku.
A ba zan iya.
Kai.
Zan iya abin nan.
Ba za ku fito da wani bayani wanda zai kawo wa doka sauƙi ba ko? Inspector, ina fatan an kawo tear gas nan domin duk zan feffesa musu a idanunsu ne. Kowa zai bayani. Da koshi.
Ah, ranka daɗe. Ba a ina zuwa. Ba wata hanyar sai wannan guda ɗaya?
Hanyoyi kai dukkanin sun da ke gani ina da inda zan ɗora su a lilo yanzu kaga kan mace a ƙasa ƙafafunta a sama.
Ozi, me kai ga haka ai? Maganar kuma sai a makance ai, in ido kuma ya da ƙasa ai ba labari.
To ai bincike ne. Kai, zan sa ka duro in rufe ka Allah. A kana ji ko?
Eh.
Za mu aje su a cikin cell. Za su yi wata ɗaya a cikin cell tukuna sai ka dawo.
Wata guda?
Eh.
Ah, to daga nan sai a yaya kuma?
Idan suka yi wata ɗaya a cikin cell, kowanne daga cikin idansu da fuskokinsu za su ba alƙali abin da yana so ne. Ka gane ko? Sai mu kai su kotu.
A to ina ganin abin da za a yi, OC, na janye maganar nan ko ba haka ba za mu je gida gaba ɗaya da ni da su za mu sulhunta abin nan.
Kai, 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 kai!
Na'am.
Kar ka kawo mana nonsense al'amura a nan mana. Ka san da sulhun da kai za fa mu bincike kama yaya aka yi ma ka mallaki wannan bulabulan mata haka.
A'a, ba ma abin
In matanka ne dokar taka ce? Kai, samun su a cell. Ka sa cell.
A OC.
Kai, zo sa.
Kuɗin nan dai na ne ko?
Eh.
Ko ba haka ba ni na kama magana nan ko na ce na haƙura ni zan je in sulhunta da mata.
Na rantse da Allah wa'annan mutane sai sun ɗanɗana cell. Tun shekaran jiya ba ku a cell nan. Ku sa su a cikin cell.
Ranka daɗe. A ranka daɗe. Ɗaya. Dakata. Ranka a a ranka daɗe. Ka saurare. Ku dakata. Kaga a
Maraya ne
na rage. Na rage. Ranka daɗe. Ha.
Ita doka ba mata haka. Ya muna kan sha'anin aiki zaka riƙa mana irin wannan?
Naji, na ji.
Ha?
Amma akwai abin da nake so mu duba ni da kai.
To me za a duba?
In wani abu ne ma da ranka daɗe, ranka daɗe. Allah ba inda zaka. Allah ba inda zaka, OC.
Me haka? Bari in gaya maka.
A Me?
Kaga?
Tau, wallahi OC ba inda zaka.
Ka bar gani fa muna abota da kai fa. Kaga kana shiga aiki na kana bata mu lokaci wallahi zan haɗa ka da su ne.
Ni tun yaushe na manta cewa kai amini na ne, abokina ne. Ni na yi nadaman ma kasancewa ina abota da Kuma daga kanka bari ka ji da kanka ba zan sake abota da ɗan sanda ba.
To ba ni hanya ba.
Saboda haka a fito min da mata na kawai.
Na da ina fa ina zan faɗa da kai fa.
Wallahi.
Kai, ku ci gaba da dukan su.
Su ci gaba. Wallahi suka ci gaba da dukan mata na za ka zo uwar watsi da ni da kai wallahi. Uwar watsi za mu yi
To ai to an yi ruwa tsi sai me? Sai me?
Kai musu Kai musu magana su daina dukan min mata na fa.
Ku take su, ku take su.
Su bani mata na fa.
Ba za ka ba ga hanya ya wuce. Idan kana so ki yi ido huɗu da matanka to ki yi wani abu.
Wani abu kamar ya? Wallahi ba ta sa'u ba, bindiga a ruwa wallahi ba ta sa'u ba. Ai gashi na rubuta baro baro cewa beli kyauta ne. Me zan baka? Wallahi ba zan baka komai ba wallahi. Wallahi ba zan baka komai ba.
Babu za ka bai?
Ba abin da zan baka.
Wato kai dan kasa na gari ko?
Eh.
Yayi kyau.
Sosai ma ka faɗa.
Muna sa irin ku. Muna sa irin ku. A ci gaba da dukan.
Ah!
A ci da
Ka san Allah wallahi idan baka sa an daina jin dukan mata na wallahi za mu yi uwar watsi da ni da kai.
Wallahi Wallahi idan ba ki ba da wani abu in ba ka kawo wani abu ba wannan mata naka za mu kwana na dukan.
Wallahi. Ba sani ba sabo. Na rage ne fa ni. Ba sani ba sabo ina jan kunnen ka wallahi tallahi ina jan kunnen ka.
A take su da
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya haka, ku tsaya haka.
Me kake so ai ma? Me kake so ai ma?
Kai ba ki san ban da zaka dan sanda ki masa ba? Ba da 30,000 kawai.
30? Wallahi ban ba da 30 ba. Wallahi ba zan baka 30.
Mata
Wallahi ban baka 30 ba.
Mata Ga yaro naka kuma kai ga ki.
Ga 20.
Me wannan?
20 ne nan.
Me wannan?
20.
An gaya ma banzan dan sanda ne ni? Ni banzan dan sanda ne zan magana ƙwaya ɗaya kuma kana sa nan neman yin magana biyu.
Ga biyar nan na ƙara ma akai. 25.
Su wancan uban mu ya zai da su ne?
Ga 25 nan gaskiya abinda zan iya bayarwa kenan a fito mun da
Kana daga murya fa, kana daga murya fa. Wannan kana mun wulakanci ba fa na sa irin wannan fa. Allah.
Nawa ne ka bani ana?
25 ne.
Za a baka matanka. Kai ofisa. Gashi nan ku bashi matan shi. Ka je ka karbo su.
Yau.
Matan sun cika ko?
Eh,
Su huɗu sai wannan ɗorin son ko?
eh, sun cika cuf cuf.
To, ya yi kyau.
Sun cika. Yawwa.
Allah sai a kula fa. Yawwa, dan an ƙara kawa nan za ku gane kuran.
Ah, baka ji ba.
Eh. Allah kiyaye.
Idan mutum ya isa, ina zuwa, idan mutum ya isa ya rubuta min rasiti na kan kuɗaɗen da na bashi ya gani.
Kai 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 kai. Ah? Idan mutum ta isa ta dawo da su mana ta sake faɗa wannan magana.
A'a, to ai ba zai ba. Ka san sai da ka karɓa tukunna ka bani su, kuma ga abin da aka ce.
Na?
Eh, ba nan tafi. Za mu haɗu.
Amma kai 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 kai.
Kai kai kai. Osi ba sani ba sabo kenan, mai daidaita al'amura. Kaga yadda suka yi tsif, duk rawar kanku gabaki ɗaya ya sauke muku ita. Sai ka ce ba mutane a gurin. Jiki ya gaya muku. Saboda haka yanzu abin da nake so sai mu tattari mu haɗa kawunan mu. Ko ba haka ba? Ni na jajanta muku in muku ya jiki, ku kuma ku jajanta ku yi min ya aljuna saboda abubuwan da na kashe. Ko?
Wallahi ko arzikin da ka tara ga baki ɗaya na gidan duniya ne ka je kai belin mu a gurin nan, ni ka gani ko a jikina.
Ko a jikinki har da bulala osi? Ah, kaji. To, a yanzu ku sani kuɗi sun ƙaru. Kuɗi na yanzu sun kama sun tashi sun zama ₦1,525,000, har da kuɗaɗen da na belin ku. Kuma ku san cewa waɗannan kuɗaɗe bashi ne a kanku, kowace sai ta biya shi.
Alhaji, au kana nufin kuɗin da ka je kai belin namu ma mu za mu biya shi?
Na'am. Ko za ku biya rance ne? Ba zan saurara.
To ai shikenan, wanda ya sa ka kayo belin namu sai ya biya ka.
To, kai fa ka kai mu gurin nan fa.
Halinku ne ya kai ku. Ah, zama da maɗaukin kanwa.
Allah shi ya san sirrin ɓoye.
Zai kuma tona ba.
Wa?
Kai, kaga, a abin da nake so yanzu ku tattara hankalinku ku sani. Ba wai kun ga na tattaro magana daga can na ce a dawo ba. To ba fa na bar magana ba ne, tana nan, kes ɗin yana nan. Kawai gani ne waccan doguwar hanya ce zan ɓata lokaci kuma zan kashe kuɗi fiye da bayan da bana tsammani. Gwara in da nan in solve ɗin abuna a cikin gida. Ko ba ka ba? Saboda haka ku san da sani sai an fito min da kuɗi na, babu gudu ba ja da baya wallahi. Kai ba ka ce ka yi boko ba?
Kwarai, I was 1988 lokacin ne karatu a Dala ake koya mana, Turawa ne suka zo Banko 5 yake mana Abacha ta ɗauke ta ɗuba kaina.
Gaba ɗaya.
Ras.
Hudu a kwashe a zuba wata hudun, nawa kenan?
Ya zama takwaskwas kenan.
A'a.
Kwarai.
Amma kai jahili ne.
Wa?
In ba jahili ba wa ya gaya ma lissafin haka yake?
Lokacin da Turawa suke tara mu ne suke gaya mana.
Ba laifinka ba ne, ba ka da ko sisi. Ai babban haɗa lissafi ya zama cewa kana da abin da za ka tara ka lissafa ka irga ka tasha. Amma kai ka zama tulun bubulgu, ba abin da ka sani kuma ba zai amfane ka da komai ba.
Wa?
Ba laifinka ba ne.
Haka ne.
Yauwa. Ka gani abin da nake dubawa yanzu, kuɗin nan sun ninku su uku, ko da na mallake su 200,000 biyu, 800,000 kenan.
Haka ne.
Haka zancen yake ko ba haka ba? To abin da yake kawunan ku kenan, ɗaya bayan ɗaya ku saka a kanku ku sani. Eh, shine zance. Gyatta min nan shige da Allah da Annabi.
Kana ji?
Ina da ina tafi ina.
Za ku dafa hannunku a nan gurin. Ɗora hannunku hannu biyu akan madubin nan. A'a, ai ɗora zaki ita ta ce tukunna. Ɗora sosai akan gilas. Ta ɗauke, ke ɗora naki.
Anaki. A ki kwantar su sai sun gani tukunna. Sai sun tace. Ba su gani ba. Sai sun tace ɗora. Ta ɗauke. To sanaki. A bi hau ba a kanka ta wuce ka ɗora. Ɗora kan glass madubi. Duka biyu. Wai kamar kai. Na rage? Da ɓarawon gida gunda na waje.
A ni a guri na babu gwara.
Ban aron kunne ka ji. Da lokaci yayi ka yadda na umarce ka za a danka maka su a hannunka. Duk tsawon daren yau kar kai bacci.
A ai ko lagatik za a yi min. Matsawar ba kuɗi na na jiya a hannuna muraran ba, ba abin da zai sa ni bacci.
To abu na biyu, yau kada ka kwana ɗakin kowace mace. Sannan kada wata mace ta kwana ɗakin ka. Kuma duk motsin da zaka ji da daddare kar ka tashi kuma kar ka leƙo don ganin abin da ke faruwa. Kai na rage ko in yi taka zubar ne wai.
Me kenan ka mun buɗe min shi in fahimci me kake nufi.
Wai da in kashe ɓarawon shi ma ya rasa kai ma kamar da ya kwashe wayanka.
Kar kai mun wannan gangancin, kai ka mun ganganci wallahi raina zai ɓaci. Abin da nake so in nuna maka kuɗi na na ji su a hannuna tukunna muraran ya so duk abin in akwai abin da ya fi kisa ma ka je kai ba abin da ya shafi.
Wai kamar ɓarawo a cikin ku. Algungumai ne. Za mu gauraya.
Wallahi na gane.
Na rage? Kai kamar kuɗin ka aka ɗauka.
Ni fa an cuce ni fa. Ni fa wallahi cuta ta ake. Saboda duk masifu kala kala ni ga su nan jefan mun suke abin nan na tara ku burjik ga su nan.
Kai aka cuta ko ni?
Ni aka cuta mana.
Ni aka cuta saboda yau ne daren amarci na ba ban na ci amarci na ba an bana a police station ina ta yawo up and down.
Ni na manta ma ni ango ne. Wallahi na ma manta ma ni ango ne.
Angon.
Na tara ku gashi nan burjik. Ke Saratu kowa ya san asara ce ke. Ke ga ki kuma Zabba'u kowa ya san ke wuka ce kafaffiya me ke sama da gashi nan. Balle ke zuba da harkar ƙarya. Gwara gwara ma ke shira da ban san halin ban fahimci ma yaya sunan naki yake ba. Aikin kawai.
Alhaji, ya za ka shigo ɗaki ko sallama babu?
Wa ya gaya miki ana yi wa mai laifi sallama?
Laifi kuma?
Kin ga ba dogon surutu ne kana ba, fito min da kuɗin nan.
Wani kuɗi? Ka bani ajiyan kuɗi ne?
Daman ban baki ba ɗauka kika yi sura ki mai domin da su.
Kana nufin ni ce ɓarauniya?
Tabbas haka zancen yake. Ko kina tantama ne?
To ka koma wajen bokanka ka ce ni Wasila na ce duban da ya ba abin da ya gani sai ƙarya da sharri.
Ke dakata da Allah, ba na son wata burga. Me kike nufi? Kina nufin ba ke kika ɗauki kuɗin ba?
Ina nufin ni ba ɓarauniya ba ce. Idan na ce ba ni na ɗauka ba yana nufin sata aiki na ne. Saboda haka ka koma ya nuna ma kuɗinka inda yake.
To waye ɗauka? Waye ɗauki kuɗin? In ba ke bace waye?
Ka koma wajen wanda ka dogara da shi sai ya gaya maka waye ɓarawan.
To ina fata dai baki manta da jan kunnen da bokaye ba. Wallahi abin da ya ba zai fasa ba kuma mutum zai wayi gari a zai farka a inda ba a dawowa. Tun gwargwara mutum idamun da kuɗi na.
Wannan wani irin abu ne? Na sace kuɗi? Ƙarya ne daga amarya sai kuma in koma ɓarauniya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya kawai za ka shigo cikin dare ka zo ka wani firgita ni?
To ai dama mara gaskiya shine kullum a cikin tsoro. Ba ni kuɗi na mai dogon hannu, ba ni kuɗi na. Tun muna shaida juna ki ba ni kuɗi na.
To sai ka ɗauka, ka ɗauka inda ka ajiye su.
Hannun ɓarawon da ya ɗauka shi zai dawo min da su. Ki dawo min da kuɗi, ki bani kuɗi na.
Ashe bokan naka ba ƙwararre ba ne. Da har zai gaya maka ɓarawanka, amma bai gaya maka ina ne kuɗin yake ba ko kuma a ina aka sa shi ba.
Kar ki saki ki ciwo boka na mutunci, raina zai ɓaci za a je mu da ke. Wallahi kar ki saki ki gaya masa baka.
To da nawa kuma? An ce da kuturu a gama lafiya. Ai shi da kansa ya ƙaryata kansa, kuma dama tuntuni boka maƙaryaci ne.
Ke bari in gaya miki, duk wannan abubuwan da kike wallahi ba inda za su kai ki. Ko sa hannu kika yi kika doke ni, ba abin da zai dame ni, dan ba a matsayin mijinki nake ba a halin yanzu, a matsayin ɓarawo da mai kaya nake.
Masharranci dai da wanda aka yi wa sharri. Idan bokan naka ya shahara ya cika gurin aiki, to ka je ka gaya masa ni Zubaida na ce ya ɗau duk wani matakin da zai ɗauka a kaina domin duniya ta san ni ce na ɗauki wannan kuɗin.
Wannan fuffuƙar taki ba inda za ta kai ki. Kina nufin yanzu ke ba ke kika ɗaukan min kuɗi na ba kenan?
Ban da amsar da zan baka domin na gama magana ta tun a farko.
Duk wannan fafuƙar da kike da wannan kawar da kawar ba inda zai kai ki. Ki san cewa biri a hannun malami yake gargada, amma idan ya je hannun bama guje kuka yake. Ko ba haka ba? Wannan duk abin da kike, idan jiki ici duka za ki gane cewa ya fi ajan kunne da ake miki. Na gaya miki gwara ki ma ki tunanin abin da ki tuma. Barauniya.
Masharranci.
Danƙa mun. Ki danƙa mun na ce.
Wai me za a damƙa maka ne?
Kuɗaɗe na da kika ɗauka su za ki danƙa mun.
Ayyo, sai ka ce ta nan ka ɓullo. Ni ban ɗau kuɗinka ba, kuma ni ban ci nan ba, nan ba za ta taɓa ci na ba. Sai ka nemi kuɗinka a can.
Kin ga wannan ki shiru tsakanin ni da ke ne. Ba wanda zai ji, abokan zaman ki babu wanda zai ji salin alin yanda na zo ɗin nan ki ɗan ko ki danƙa mun tafiya na miki alƙawarin ba wanda zai ji. Ba zan tona miki asiri ba. Na rufa miki asiri ba.
To kowa ya ji. A ji ni a gidan nan. In dai ni na ɗauka maka kuɗinka kowa ya ji. A ji kar ka sake ka rufa min asiri. Idan ka rufa mana asiri Allah ba zai rufa maka asiri ba.
To
Kar ka rufa mana asiri a ji.
Aka kika je?
Aka na ce.
Manta da abin da boka ya ce wallahi tallahi matsawar zai yi taka zube kuma wallahi wanda ya ɗauki kuɗin nan cikin ta zai kumbura kuma haka za mu ya mutu ya tashi mutu mu kai shi makabarta mu binne ki ta lahira a matsayin macuciya Barau. Kin ga abin da zai same ki ai ki ba min da kuɗi na.
A kashe ni yanzu a je a binne. Na ce a yi min likkafa ni yanzu ku kai ni ku sallace ni ku binne ni. In dai ni na ɗan kuɗinka yanzu nan na ce a kashe ni. A kashe ni a binne. Ni na ɗan kuɗinka dai zaka zo ka dame ni da damƙa min damƙa min, me zan damƙa maka? Me na ɗauka? Me nake da shi da zan damƙa maka a cikin ɗakin nan?
Alhaji, ni fa ban gane wannan zancen da kake ba. Me kake nufi ne?
Saratu, ke dai musulma ce ko?
Haka ne.
Kuma kina sane da cewar duk wanda ya ci haramun, hakkin da ba nashi ba, ba daidai ba, bai samu akan gaskiya ba, wuta za ta fa ƙona shi, tun za a cilla shi.
Gaskiya ne.
Haka zalika wanda ya ci hakkinsa nasa halak malak, wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa aljanna zai tafi salamun salama.
Haka ne.
Yawwa. To shi ne.
To amma ni duk da haka ban gane me kake so ka ce ba. Ka fito fili kai min bayani yadda zan gane ko?
Kuɗin nan zaki fito min da su ki bani.
Alhaji, shin cigiya kake ko kuma tambaya ta kake in fito maka da kuɗi?
Eh to duka biyun nake yi.
Ye?
A amma na fi karkata ga cigiya ɗin.
Idan cigiya kake yi ban gansu ba. Kuma sannan tsawon shekara 13 ina tare kai, akwai ranar da ka taɓa jin ka nemi wani abin ka rasa ka gan shi a hannuna?
Ɗan adam ai ajizi ne Saratu. Kuma na san gaskiya ki duk shekarun nan da aka shafe su kusan 10 ana tare ban taɓa kama ki da wani ɗaukan wani abu ko kuma yin amfani da kana ba bisa umarni na ba.
Ka ƙara dai tunawa.
A'a, amma kin san zuciya ba ta da ƙashi Saratu.
To shikenan, tunda ka ce zuciya ba ta da ƙashi, ka je duk ranar da zuciyar nan ta yi ƙashi, ka damu ɗora zancen inda muka tsaya.
Tashin haka. Lalle boka zai yi taka zubar wallahi. Wallahi damu masu taurin kai sun fi yawan saurin mutuwa wallahi a duniya. Ba sani ba sabo zai in dai mutum ya ce ba zai fito da kuɗin nan ba wallahi tallahi.
To ani da zai kan mai uwa da wabi ma da sai na fi jin daɗi.
Kana so ka mutu kamar yaya?
Kana so ka mutu a daren nan?
A'a, aini in son samu na ne a wayi gari da ni goban Allah ya kai mu nafi Alhaji Ɗahir Mangal kuɗi ko Dangote.
To da matsala babba. Babu mamaki ka tafi lahira ka ci duka a gurin Walakiri.
Me ya haɗa azumunci na da Walakiri?
Za ka je can ka same shi ka tarar da shi a matsayin ɓarawo.
La ilaha illa huwa, ido wani kalar abin da yake ciki.
A'a, ba kuka na kai mun ba. Ni abin da nake so in ga ni taimakon ka zan yi. Na yi waya da wannan mutumin nan da ya zo ɗazu. A'a, har yanzu ba a danƙa masu ce ba a danƙa masu ba. Nan na ba da shi umarnin cewa ai sauri ai abin nan kar a saurara.
A'a.
Kamar ya.
Zan gaya ma, billahi allazi la ilaha illa huwa, ban gan su ido da ido ba. Kuma
Ni
nake kwaliya, wallahi ba nake kwaliya.
Magana ni da kai ne. Ka ba ni kuɗi na halin alin ba wanda zai je mu ba wata magana.
Ni da kai wallahi ni kuɗin nan ka.
Ni ka ga wata magana da za
Wallahi ka fa sisi, wallahi ni kalar su wallahi ban ga.
To kaga bari in gaya maka, wallahi mutum matsawar kai ko in dai ba ubana ba ne akan kuɗin nan da abin da zai faru sai dai ya faru, ba wani magana.
Lokacin murigayi na Kwajala akwai addu'o'i da ya dinga dunkulowa iya ban na adanawa, na san iya ta karanta sa gaba asiri.
Magana ta gaskiya, za ka fito ka fito, in kuma so kake ka tafi.
A'a, a'a, a'a.
Shi ne ni na aka kawo min jakan aka ajiye min saboda a ce ni ce barauniyar ko? Kishiyoyi kenan. Dama sanda mama na ta gaya min in yi a hankula da kishiyoyi sun iya makirci. Ah, ni ma na iya makirci ai.
Shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.